الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki, godiyan da bata da iyaka, da ya halicce mu, ya rayar da mu cikin addinin Musulunci, ya kawo mu irin wannan lokaci mai tarin albarka, lokaci na azumtan, wato azumi na watan Ramadana. Wannan falala ce da rahama da ni'ima da jin kai daga Allah ga bayinsa. Allah muke roka ya datar da mu ga dukkan alkhairi da ke cikin wannan wata, ya kare mu daga tuntube na aiki a cikin wannan wata. ‘Yan uwa, watan Ramadana wato wani lokaci ne da duk mumini zai ci kasuwa. Cin kasuwa ta hanyar haɓaka imaninsa, cin kasuwa ta hanyar wato tarbiyyantar da ransa akan ɗabi'a da Allah yake so. Lokaci ne da masu imani suna bege, suna da ƙishirwa su ga irin wannan lokacin, har suna addu'a akan Allah ya riskar da su ga wannan lokaci. Ashe idan mutum ya ga kansa a cikin watan Ramadana, wajibi ne ya gode wa Allah, sannan ya san hakkin da ke cikin wannan wata na wajibai da mustahabbai. Ramadana wajibi ne mu azumce shi. A nassin Qur'an, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. A wannan ayar Allah madaukake ya farlanta mana azumtan watan Ramadana. Ya ce an farlanta muku azumi kamar yadda aka farlanta al'ummun da suka shuɗe gabaninku don ku zama masu jin tsoron Allah. La'allakum tattaqun. Allah ya nuna mana ƙarancin abu, ya ce wannan watan da za mu yi azumin kuma wata ɗaya ne, shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Wata ne guda ɗaya, kwanaki ne ƙididdigaggo 29 ko 30. Amma idan mutum ya dace da wani dare a cikin wannan, kamar ya yi ibada na shekara 83. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Watanni 1000 zai kai shekara 83. Idan mutum ya rayu kowane wata ya tsaya cikin daren Ramadana daga farko har ƙarshe, ya dace da daren Lailatul Qadri na shekaru 20, 30, wani irin riba kake tsammanin zai samu? Kash, sai dai kuma muna ginawa, muna rusawa, muna tufkawa, muna warwarewa. Ga ibada kaɗan da lada da yawa. Allah yana son wannan al'umma, amma al'ummar ba ta son kanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, misali na da ku kamar misalin wani ne ya zo ya hura wuta yana so ya amfani. Da ya hura wutan nan sai ga kwari da fari sun zo suna faɗowa a cikin wutan suna ƙonewa. Shi kuma ya ɗauki mahuci yana kakkabe su don kar su faɗa wutan, su kuma sai sun faɗa wutan. Ya ce misalinsa da muke. Annabi yana tare mu kada mu shiga wuta, sai mu gudu kuma sai mu shiga wuta. Duk da wannan lada da muka ji na azumin Ramadan, sai kaga muna rusa wannan ladan da ayyuka na alfasha, da ayyuka na riya, da ayyuka na girman kai, ayyuka na zagin mutane, da gulma, da yi da mutane, da cin dukiyar mutane, da zagin mutane, da dukan mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu, yana tambayan sahabbai, atadruna man al-muflis? Qalu al-muflisu fina man la dirham lahu wa la mata'. Annabi ya ce, al-muflisu min ummati man ya'ti yawm al-qiyamati bi salatin wa siyamin wa zakatin wa hajjin, wa ya'ti wa qad zalama hadha wa shatama hadha wa qadhafa hadha wa daraba hadha wa akala mala hadha. Wanda zai zo ran tashin kiyama muflisi kenan, da sallah da azumi da zakka, duk ibada ga sunan, amma ya zagi wannan, ya ci kuɗin wannan, ya yi wannan kazafi, ya mari wannan, ya yi wannan. A dinga ɗiba ibadun za a baiwa waɗanda aka zalunta. Yanzu don Allah, azabin da muke cikin nan yau, kai azumi yini, ko da azumi na rana ɗaya ne, a ce an ɗauka an baiwa wani, za ka yadda?
Ba wanda zai dai ba da azuminsa kyauta. Amma lokacin da ka zauna kana zagin wani, ka bashi azuminka. Annabi ne ya faɗa, ba ni ba ne. Ka raye dare cikin sallah, amma kuma ka zauna bayan azumi kana zagin wani, ka rusa ibadarka, ka ɗiba ka bashi. Saboda haka ba ibadar bace wuyan, kiyaye ibadar bayan ka yi ta. Yanzu azuminka na Ramadan da kai na bara, ina tabbaci ka na cewa azumin na nan? Baka da tabbaci, tunda baka daina zagi ba, baka daina cin kuɗin haram ba, baka daina yaudara ba, baka daina ƙarya ba, baka daina kasafi ba. Mutum ya saki harshen sa yadda ya ga dama, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Kuffa alayka hadha." Saboda haka Ramadan mausim ne azim, wato wani lokaci ne mai daraja a wajen musulmi da za mu kiyaye azuminmu daga abin da zai rusa shi, sawa'un rusawa na zahiri, ko ci ko sha ko ababen sha'awa, ko rusawa ta ma'anawi wajen aikata abin da Allah ya hana. Wasu mutane ba sa bautawa Allah sai cikin Ramadan. Suna alfasha, in Ramadan ya zo su gyaru, yana wucewa su koma gidan jiya. Wasu mutane Ramadan da wajen Ramadan duk ɗaya ne a wajensu, ba bambanci. Sai mutum ya nuna cewa shi ba da lafiya, sai ya ta cin abinci. To don kai ba kai azumi ba, kana ganin Allah ya ragu ne? Kana ganin musulmai sun ragu ne? Ai ba wanda ya ragu, sai kai ka rage kanka. Ran da za a kira muminai masu azumi, ku zo ku shiga ta ƙofar Rayyan, masu azumi za su suna shiga ta ƙofar Rayyan, kai kuma sai ka shiga ta ƙofar mai Atishan. Eh, kai kake kai azumin, ranar zaka ji kishirwa. Wanda ya ji kishirwa yau shine zai shiga ta wancan ƙofar. Saboda haka in uwa, mu kiyaye azumin mu, mu kiyaye zagi da fada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan ranar azumin ɗayan ku ne, kada yayi zagi, kada yayi alfasha na magana, ko da wani ya zage shi ya ce, "Ni ina azumi." Wannan shine azumin. Ba azumin ci da sha ba ne, azumin gabbai, ba zagi, ba duka, ba kallon haram, ba sauraron haram, ba zuwa wurin haram, ba cin haram, ba shan haram. Wannan shine as-sawmu kullu, la'allakum tattaqun. Kai kai azumi, gabbanka sun yi azumi. Wannan shine abin da ake fata. Kuma watan Ramadan wata ne na Alqur'ani. Mu samu kason mu cikin Alqur'ani. Me muka samu cikin Qur'ani na karuwa, na karatu, na fahimta, na hadda, na aiki? Shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Mu zama muna da juz'in da muke karanta wani Alqur'ani mai girma a kullun. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mudarasa da malaika Jibril kullun, sai sun karanta Alqur'ani. Saboda haka mu yi ƙoƙari muna da wannan kaso. Sannan mu yi ƙoƙari muna da kaso na aikata alkhairi. Komin kankanta abin da ka mallaka. Ina masu kuɗi, ina masu miliyoyi, ina masu biliyoyi. Ka gina gidaje, ka sayi gidaje 10, 20, 30, kana da mota 50. Wata motar ba ka taɓa shiga ba har motar ta mutu. Ina ribar ka? Ka saya da kuɗinka, baka shiga ba har ta mutu ko ka mutu. Wani gidan ka saya baka taɓa shiga ka kwana ciki ba har ka mutu. Ka tara, ka tara, ka tara, ga bayin Allah suna jin yunwa, suna jin kishirwa. Wani baya da abin sahur, wani baya da abin buɗe baki. Ka cire ka kawo, ga lokaci, ka ba su daga dukiyar da Allah baka, ka sayi aljannar Allah da dukiyar Allah. In ka ki saye kuma za ka bari magada za su gada. Kai za a yi ma hisabi, a yi ma azaba in ta hanyar haramun ne a cikin kabarinka, su kuma su ji daɗi da dukiyar. Daidai da dabino, daidai da ruwa da za ka bai wa mai azumi ya yi buɗe baki, me ladansa? Hadisi ne daga manzo sallallahu alaihi wasallam: man fattara sa'iman falahu mithlu ajri as-sa'im, ghayra annahu la yanqusu min ajri as-sa'imi shay'a. Duk wanda ya baiwa mai azumi abu na buɗe baki, ya buɗe bakinsa, Allah zai bashi ladan azumin mai azumin nan cikakke, ba tare da shi mai azumin an rage masa daga ladansa ba. Ka sai dabino na naira 100, ka cire ka miƙa ‘yan uwanka mutum biyar, mutum 10. Da ka sani, da gidan da kake ciki, da ka sayar ka shiga gidan haya don ka ciyar da masu azumi. Amma wannan sai mai imani.
Ba cewa aka yi ka sayar da gidanka ka ce da mai azumi ba, kwatance muka yi. Mun sani ko mun faɗa ba za ka yi ba. Kai da gashi a tare ma baka cire ka bayar ba, ka zo na kullum kana ta lissafi. In ba a Najeriya ba, ina aka samu mutumin da yake tara abin da jikokinsa ba sa ci? Shine abin da hadisin Abu Darda radiyallahu anhu yake faɗa, athar nashi, lokacin da Umar ya aike shi zuwa Sham, mutane suna ta neman kuɗi, ya ce malakum tajma'una ma la ta'kulun wa tabnuna ma la taskunun, kuna tara abin da ba ku iya ci. Mutum da sai a ce ya tara biliyan kaza, wannan ma ba nashi ba ne, na wasu ne ya ɗiba kuma ya ƙi ba su. Mara lafiya nawa asibiti, miskini nawa akan titi, tsofi nawa a cikin gidaje, mata da suka rasa mazajensu, yara marayu, waɗanda majari ya yanke ba su da kuɗin, mai albashi ma bai samu albashi ba, shi ma yana nashi. Duk ana ciki. Ka je ka zaƙudo, ka kawo ka miƙa musu, ka jira sakamako a wajen Allah. In an ce za a gode, ka ce a'a, innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Mun ciyar da ku ne saboda Allah, ba mu neman wata sakayya, ba mu neman ka gode, ni don Allah na baka. Magabata in suna sadaka da daddare, mutum zai fita ya nade kansa da rawani don kar a gane shi, ya je ba da sadaka ya wuce. Wani a mota kawai kana tafiya da kafanka sai ya su ya tsaya ya sauke glass, sai ya sallama, kana juyawa sai muka ma envelope sai ya wuce. Kaji kana ta kirgawa kana dariya, baka san waya baka ba. A himmatu a ciyar fi sabilillah. Sannan kuma masu karantarwa, masu tafsiri, masu wa'azi a cikin Ramadan, su ma suna da wata fursa, kamar yadda masu sauraro su ma suna da fursa. Lokaci ne na taujihin al'umma, na nuna wa al'umma abin da za ta amfani wannan al'ummar. Lokaci ne da za mu yunkurar da samari dogaro da kai, himmatuwa, kishin kai, kishin ƙasa, kishin al'umma, mu tashi mu yi abin da zai amfane mu. Ba lokaci ne na lalaci ba, ka zauna sai mahaifinka zai kawo maka, ba wannan lokacin ba ne. Ka tashi kai ne za ka kawo mahaifinka. Mahaifinka ya yi maka abin da ya yi, ya haife ka, ya rene ka, ya yi maka wannan, yanzu kai ne kamata ka yi. Malamai suna da dama a wannan lokaci da imani yake bunƙasa, a wannan lokaci da rahama ke saukowa, a lokacin da ake ɗaure shaidanu, a lokacin da ake buɗe ƙofofin aljanna, ake rufe ƙofofin wuta, lokacin da za mu jaddada imaninmu, mu yafe wa junanmu kurakurai da muka yi wa juna. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Ramadana ya shigo za a gafarta wa al'umma duka banda mutane biyu da ba sa jituwa da juna. Allah zai ce waɗannan mutane a jinkirta musu, su ba za a gafarta musu ba sai sun yi sulhu tsakaninsu. Saboda haka mun iya ƙoƙarin mu gyara ɗabi'unmu da kuma kula da sallah a cikin masallatayya. Almuhim, salloli guda biyar. Da yawa zaka ga muna azumi amma ba ma kula da sallah a masallaci. Azhar, la'asar, alfijir ana zuwa masallaci. Yanzu na ga masallaci sun fara karuwa ko tun daga jiya. Sallar asbahi ina gani sahu kullum ina lura, wata ran 2:30, wata ran sahu 3. Amma yau da na waiga sai na ga sahu 4 da wani abu. Akwai muminu Ramadana, muminin cikin azumi. To mu rayar da wannan ɗin. Yana da kyau mu yi halarci masallaci cikin azumi, bal bayan azumi ma. Allah muke roƙo ya datar da mu ga bayanin abin da ke cikin littafinsa ta fuskar da zai yarda da mu, ya kare mu daga yin ganganci, ya kare mu daga tuntube na harshe. Idan abu ya fita bisa kuskure ba da nufi ba, Allah ya gafarta mana. Wanda kuma wani ya ji cewa kuskure ne, ya faɗakar da mu. Kar ka yi shiru a wuce. Jiya muka ziyarci wani malami yake cewa mai sauraronka yana sauraronka, to amma wani kullum a sauraron tuntuɓinka yake nema. Kana kuskure ɗaya sai ɗauka, sai ce ai malam ne ya faɗa. Duk alheri da kake faɗa ba zai yi magana a kai ba. Akwai irin wannan cikin masu sauraro. Sannan waɗanda suke nufin mu da sharri, Allah shiga tsakanin. Wanda yake son mu a ko'ina, Allah ya nuna masa alkhairi. Wanda yake kin mu a ko'ina, Allah ya sa ya so mu. Allah ya dace da mu. A bara mun tsaya cikin suratul An-Nur. Allah ya haskaka mu, ya haskaka zukatanmu. A suratul Nur mun tsaya kan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Khitamuhu misk. Lokacin da Allah madaukake bayanin maza da mata mu'mine su rufe idanuwansu, sai ya zo ya ce dukkanmu masu kurakure ne, mu tuba zuwa gare shi don mu samu rahama. Yau za mu tashi a kafaɗin Allah subhanahu wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم.
Allah madaukakin sarki bayan yayi umarni da mu kiyaye abin da ya hana, kuma ya wajabta mana mu kiyaye gabanmu daga abin da ya haramta mana, sai ya nuna mana abin da kuma ya halatta. Shine abin da malamai ke cewa Allah maɗaukaki ba zai hana mana wani abu ba face sai ya canza mana da abin da ya fi shi alkhairi. A can ya ce kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azqa lahum inna Allaha khabirun bima yasna'un wa kullil mu'minati yaghudduna min absarihinna wa yahfazna furujahunna, har zuwa dai ƙarshen ayan, wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna aw abna'ihinna ko aw abna'i bu'ulatihinna aw ikhwanihinna aw bani ikhwanihinna aw bani akhawatihinna aw nisa'ihinna aw tabi'ina ghayri ulil irbati min ar-rijali aw at-tifli alladhina lam yadhharu ala awrati an-nisa'i wa wal yadribna kuma har yanzu ko na'am wala yadribna bi arjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihinna wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Wannan umarni duk ya zo bayan nan sai Allah ya ce wa ankihul ayama. Tunda an ce ka rufe idon ka kai namiji, tunda an ce ki rufe idon ki ke mace, me maganin shine ai aure. Sai Allah yana wajjaha magana zuwa al-awliya, awliya al-umur, wa ankihu al-ayama, ku aurar da ayama, jam'u na ayim. Al-ayim na'am shine al-mar'atu allati la zawja laha. Nan mace ta mace da bata da miji ana kiranta al-ayim. Hakan nan namiji da baya da mata shi ma za a ce da shi al-ayim. Sai dai malamai suka ce galiban al-ayim, wasu masu tafsiri sun tafi cewa duka ana faɗa haka suke tafiya. Al'ayim lafazi ne da ake haɗa mace da namiji, mace da namiji. Amma wasu malamai suka ce a'a, al'ayim asali ana faɗa wa mace ce, matar da bata da miji ana kiranta al'ayim. Amma namiji ana gaya masa min alababi al-mushakala wa tashbih. Ta wannan fuska za a haɗa su, namiji da baya da mata za a ce da shi al'ayim, mace ma da bata da miji al'ayim. To sai Allah madaukake yana magana da auliya'ul umur, wa ankihul ayama, ku aurar da waɗanda ba su da miji mata, ku yi aure ga waɗanda ba su da mata cikin mazaje, minkum a cikinku ku masu imani, ku aurar da mazanku, ku aurawa mazanku, sannan ku aurar da matanku. Wasalihina min ibadikum, hakan nan salihai cikin bayinku, ibadikum ay abidikum, wa ima'ikum da kuma kuyangunku. Abid bayi da mutum ya mallaka, ima kuyanga da mutum ya mallaka. Abdu shine ɗaya, ama ita ce ɗaya. Anan Allah maɗaukaki ya kira su min ibadikum wa ima'ikum, daga cikin bayinku maza da bayinku mata ku aurar da su. Me yasa za ku yi hakan? Za ku yi hakan ne saboda kare barna. An ce a kiyaye ido, an ce kar a bayyana ado. To me maganin wannan barnan da ake gudu shine ai aure.
To yayin da kuka tashi aurarwa, ta yi wannan da yake son auren fakiri ne, ta yi wannan da ake so a aura fakiriya ce. Sai Allah ta in yakunu fuqara'a yughnihim Allahu min fadli. An suka zama fakirai ne waɗanda ba su da komai, Allah maɗaukaki zai wadata su da falalarsa subhanahu wata'ala. In yakunu fuqara, an suka zama fakirai ta wace fuska? Ta fuskar biyan abin da yake na sadaki, ta fuskar ko irin kalan matar da mutum yake so. Ba fuqara bi ma'anar kalima wanda baya da komai ba shi ake nufi ba ana. Don fa komai fakirancin mutum ba zai aure ba babu sadaki, ko kuwa ba zai aure ba sai in zai iya ciyarwa, sai zai tufatar, sai zai ba da matsuguni. Saboda haka in yakunu fuqara'a, idan suka zan fakirai ta yadda ba za su iya gamsar da ku ta wasu bangarori na irin abin da kuke buƙata ba, to kada ku ce ba za ku aurar da mata ga irin waɗannan mutane ba, ko ba za ku auri wasu daga irin matan nan ba. Allah ce yughnihimullahu min fadli. Allah maɗaukaki ko da su talauci suke ciki to zai wadata su da falalarsa subhanahu wataala. Wallahu wasi'un alim. Shi Allah maɗaukaki wasi'un ma'abocin yalwa ne. Yalwa ba abu ɗaya ba ne, wasi' bai ce wallahu wasi'ul ilmi ko wasi'ul rizqi ko wasi'ul kaza ba. Wallahu wasi'un, lafzu jalala ne aka siffanta da wannan. Allah maɗaukaki yana da yalwa cikin komai, alim masani. Wannan aya malamai suka ce umarni ne ga waliyai na idan mutum ya zo neman aure a aura masa. Saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan mutum ya zo neman auren yarku wanda kun yadda da addininsa, kun yadda da ɗabi'arsa da halayensa kyawawa, ku aura masa. Sannan kuma suka ce wannan ayar dalili ne na cewa mace ba za ta aurar da kanta ba ga miji, tunda Allah ya magana da maza masu jibintar al'amura, wa ankihu, ku aurar. Kuma ba Allah ya ce ku aura ba, ku aurar. Inda ku aura ne zai a ce wankihu, ko kamar fankihu sai zama hamzata wasl, amma ba ta wasl bace. Saboda haka umarni ne, wa ankihu, ku aurar, ana magana da alwali. Wannan yana ƙarfafa wani hadisi da ake rawaito wanda ke cewa la tuzawwijul mar'atu almar'ata wala almar'atu nafsaha fa inna az-zaniyata hiya allati tuzawwiju nafsaha. Mace ba ta taba aurar da mace ba, kuma ba ta aurar da kanta ba. Duk mulkinta ba ta da iko ta ce na aurar, sai dai a nemi shawarar ta ce ta yadda a aurar. In yadda ce mata nemi alwalin da zai tsaya, in babu uba, in babu dan uwa, in babu dangi da suke daga asaba da zan zama waliyai. To umarni ne. To tunda Allah ya ce ku aurar, waliyai kuna da aiki. Kai da kake aurar da ya, ka ji tsoron Allah. Idan mutum ya zo neman auren yarka, kar ka dubi talaucinsa, ka dubi halinsa da addininsa da yanayinsa da ɗabi'arsa. In ka da shi mutumin kirki ne, ka aura masa. Amma kada a yi auren gaggawa. Da yawa mazaje sun gaji da riƙe 'ya'yansu a gida, ko kanwarsa ce, ko ista ce, ko kanwar matarsa ce, ta jima a gida da shi, yana Allah Allah ina ma wanda zai zo ya yi ta yin farko a sallama masa. Da zarar ya fito ya ce wannan irin na baka, da zai tambaya fa an baka, sai mai ce to tunda kun zo to a daura auren magaba ɗaya mana. Wai yana tsoron makar ku je ba ku dawo ba. Sauri yake Allah Allah daura aure, ba tare da ka bincika wannan mutumin ya halayensa, ina asalinsa, mutumin ina ne. Asali yana da muhimmanci. Eh, muna ganin shi yana sallah a masallaci, eh, yana da imani, imaninsa ga kansa ne. Amma in zai aure ƴarmu, tsoka ce daga jikinmu za mu ɗauka mu bashi. Ba waina ba ne mu ce mun bashi ko ina ya tafi da ita, la, ƴarmu ce za mu aura masa. Dole mu san daga ina yake, Ina asalinka? Ina iyayenka? In sun mutu, ina dangin iyayenka? Mu san daga ina ka fito. Amma mutum ba ku san daga ina ya zo ba, kawai ya zo ya buɗe shago a unguwanku. Na'am, ya ɗan samu toro da kwabinsa, ya ɗan samu wani gidansa, kawai da zarar ya nemi aure sai ku bashi, ya nemi aure ku bashi. A zauna wata ran kawai sai ka ga lokaci ɗaya ya ɓace muku, ya bar ku da 'ya'yan. Ku ku rasa 'ya'yanku da aure ne ba aure ne ba ku sani ba. 'Ya'yan nan waye zai ɗauki ɗawainiyarsu ba ku sani ba. Me yake kawo haka? Rashin bincika asalin mutum. Saboda haka a zamanka na alwali, ka ji tsoron Allah. Wali ce amana ce. Me yasa aka ce alwali zai tsaya wa mace ba namiji ba? Ai namiji baya da alwali. Yayin da aka zo aure za a ce ina alwalin amarya, sai a ce ina wakilin ango, ko ba haka ba ne? Ango wakilinsa ne ba alwalinsa ba ne. Alwali shine wanda zai tsaya mata a matsayin da zai kwato mata hakkinta. In za a shiga hakkinta zai ja birki. Amma shi namiji zai iya tsayawa kanshi. Saboda haka a zaman ka na alwali, Allah baka umarni ka aurar da ya ga mijin da ya cancanta ka aurar da ita gare shi. Amma kar ka ce ai bayi da gidan kanshi, bayi da mota, bayi da sana'a mai ƙarfi. In an ce ma'aikaci ne sai a ce to level nawa yake? Ai ba level ne yake riƙe mutum ba, arziki daga Allah ne. Me sana'arsa? A yana sayar da shago ne a bakin kasuwa. A'a, ba zan bashi ata ba. Yanzu zai ce jari ya yanke, zai zo ya sakar min da ya. Ai ma'aikaci ne, level nawa? Ai director ne. A to wannan akwai security. Wato koyaushe albashi ba zai yanke ba. Ko? Sai kaga gaba ɗaya imaninmu ya tashi daga Allah ya koma ga madda, abin da muke samu na duniya. Babu laifi ka aure a zamanka na talaka kai aure. A zamanka na talaka kai aure. A zamanta na talaka ta yi aure, a aurar da ita. In yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli. In matalauta ne Allah zai wadata su daga falalarsa. Anan Allah ya ce in yakunu fuqara yughnihimullah, sharadi ne da an sansa ko? To amma a nan sharadi ne duk wanda ya aure sai ya wadata? Ba sharadi ba ne. Idan matalauta ne Allah zai wadata su. Wannan ayar tana da faɗi. Ma'ana yughnihimullahu min fadli, Allah zai wadata su wadata ta arziki ta duniya. Nawa aka ce ba za a bashi ya ba don shi talaka, ya je ya auri ‘yar wani wanda ya yarda da shi, ya zo ya bunƙasa, sai wancan ɗin sun zauna suna cewa ina ma da mun sani da mun bashi. Ko kuwa yana faruwa. In yakunu fuqara yughnihim Allah min fadli, in matalauta ne Allah zai wadata su da falalarsa. Yana daga cikin falalan Allah da ke wadata mutane, wadata ta zuciya. Laysa al-ghina min kasrati al-ard. Ba wadata ba ne mutum a ce yana da dukiya, yana da gida, mota, kuɗi. A'a, wadata ta zuci. Nawa wanda baya da 10,000 yana da kwanciyar hankali, yana kula da addininsa, na wanda yake da miliyan 10 bai yayi. In yakunu fuqara yughnihim Allah min fadli. Idan kuka ce ba za ku aura musu ba don su talakawa ne, don shi talaka ne ya zo yana da sha'awa yayi aure ya kare mutuncinsa, kuka ce ba za ku bashi ba don talaka, yughnihim Allah min fadli, Allah zai wadata su da falalarsa. Allah ya ɗebe masa sha'awan son auren ma daga zuciya, sai zama bayya sha'awa, sai ya zauna. Allah bai wadata shi ba. Hanyoyin Allah suna da yawa. Saboda haka mu yi aure, samari ku yi aure. Kusan halin da muke ciki ko? Muna haifan 'ya'ya. A haifan da ake yi a nisba ta duniya, 'ya'ya mata sun fi yawa. Haka ne? Mata suka fi yawa. Sannan kuma a halin da muke ciki a hakan, waɗanda hatsarurruka ke ɗebe su samari maza su suka fi yawa. Hatsarin mota akan hanya, mata suka fi mutuwa ko maza? A yaƙe-yaƙe mata ko maza ake kashewa? Wahala na BP da shuga da waye da yake da kidney da suke yawan mutuwa, maza ko mata? A shi kenan kullum maza raguwa suke, mata kuma ƙaruwa suke.
Saboda haka mata su suka fi yawa a halittar Allah, su suka fi yawa. To idan ka ce ba za ka yi aure ba sai ka kai kaza, sai na yi kaza, kullum ka wanke wando, ka je ka sai biredi da coke ka sha. Ita ma ta zauna ta yi kwalliya, ta sha jambaki da fankeke da wane ne duk, ta yi kwalliyan, ta kada ɗan kalin, ta fita, ba mai ta yi. Ta yaushe za a yi auren? Haka sai a zo a yi expiring. Amma ku yi aure a lokacin da kuke daidai da ku yi auren. Na'am, aure akwai alkhairi ciki, amma kace ba za ka yi ba, barna zai yi yawa. Duk da ba kwa so ku yi auren, ai kuna da sha'awa, ko kuwa? Wasu suna zuwa suna biyan sha'awansu ta hanyar da Allah bai so. Wannan kuma musiba ce ga al'umma. Saboda haka idan mutum ya zo neman auren yarka, ka duba addininsa, ka duba ɗabi'arsa, ka aura masa. Amma kada ka aurarwa an ce fuqara ɗin nan ba wanda baya komai ba. A'a, in ka zo baka da abin yi, ba zan aura maka ba. To da me zaka riƙe ta? Abin da zaka ci da sha ma babu? A'a, ka je ka nemi sana'a. Shi yasa Annabi ya ce, ya ma'ashara shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Alba'a ɗin nan shine ɗaukan dawainiya da mas'uliyya da ta ta'allaka ga rayuwar aure da ita matar kanta. Saboda haka mai aure, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin wuta mata su suka fi yawa. Haka ne? Me yasa? Saboda yawansu. A cikin aljanna kuma suwa suka fi yawa? Na'am? A cikin aljanna su waye suka fi yawa?
Mata.
Waye? Mata. Maza? A cikin aljanna mata suka fi yawa. Haka ne. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowane mutum yana da mata bibbiyu a gidan aljanna. Duk wani ɗan aljanna yana da mata bibbiyu. Akwai matarsa ta duniya da zai shiga da ita, akwai mata na hurul ain da zai tarar da su. Duk wanda ya shiga aljanna ba mata ɗaya ce da shi ba. An gane? To in kana da mata bibbiyu, dukkan ku maza sun zama waye filin jaye? A wuta masu suka fi yawa. Me yasa? Saboda mutuncinsu. A aljanna masu suka fi yawa. Me yasa? Saboda imaninsu da ɗaukar ɗawainiyansu. Ta yi ciki wata 6 a wata 9 kai, ta ɗauke ka a ciki, ba ta taba cewa ta gaji bari ta je ta zubar ba. Daɗi mata ke ji. Ka hana ta ci, ka hana ta sha, ka hana ta bacci, ta haife ka, ka wahalar da ita, ba bacci, ba koshi, goyo, ba tsafta, bawalinka bayan gidanka, duk komai a kanta. Duk wannan kuma ta haƙura, tana jin daɗi da haka. Kai yanzu da ka sa riga mai kyawu, ka ɗauki yaronka ya yi fitsari, kai kaza kaza surutu, ka yaron ka yi mun fitsari ko. Amma ita fa dukkan kayanta in yayi fitsari sai ta ɗebi ruwa ta zuba a wajen, sai ta yi zamanta. Saboda haka mata su suka fi yawa a gidan aljanna, kamar yadda maza su suka fi yawa, mata su suka fi yawa a cikin wuta. Saboda a halittar da Allah ya yi, mata ne suka fi yawa, shi yasa a ko'ina su suka fi yawa. Almuhim, yayin da za mu yi aure, mu aure mata fiye da, ina kan wannan baka. Mace ka aure ɗaya, in baka da hali ka tsaya, in ba za ka kai adalci ba ka tsaya a ɗaya. Amma in kana da hali na ƙarawa, idan kuma kana ganin za ka iya kai adalci tsakanin mata biyu ko uku ko huɗu, to ka ƙara. Ƙarin aure ni'ima ce, akwai albarka ciki, akwai haɗa zumunci ciki.
Akwai ragewa wasu ɗawainiya ciki. Kai kanka ɗin ba za ka san ƙimar ka ba a wajen matarka in kai kaɗai ne. Na'am? Idan kai kaɗai, idan ita ɗaya ce ba za ka gane ba, sai in su biyu ne. Wannan ta ce bari ni ma in yi, wannan ta ce bari ni ma, wacce ta ƙwace, kar wannan. Amma ita kaɗai ce ka zo, ina abinci? Yana kicin. Ko kuwa? Wata ran in ta fara jin haushi, kai ne kishiyarta. Sai ta yi faɗa da kai, ta yi fishi da kai, ba ka san me dalili ba. Amma tana da kishiya, sai ta yi hayaniyarta da kishiyar, kai ka zo sai ka zama alkali. Me ya faru ne? Ban so in sake jin wannan, ka zama shugaba. Ko ba haka ba ne? Haka ne? Allah ya samu dace. Na'am.
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله، والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا، وآتوهم مما لله الذي آتاكم، ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردن تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا، ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم.
A wancan ayar da muka karanta, Allah maɗaukaki ya nuna cewa mu aurar da wato kuyangunmu, ayama minkum wasalihin min ibadikum wa ima'ikum. Ayama minkum su ne mata ‘yantattu ba bayi ba, sannan kuma da waɗanda suke bayi da kuyangu duk a aurar da su ko a aura musu. In don talauci ne, kar a ji tsoron talauci, Allah zai wadata su, don Allah shi mayalwaci ne sannan masani ne. To wannan ya ba da umarni a can a aurar. Me hukuncin aure a shari'ar musulunci? Wajibi ne ko mustahabi ne? Na'am? Ayyuwa. Dukkan hanyoyin shari'a suna shiga. Asalin aure sunna ce. To amma akwai wanda aure zai zama wajibi ne akan shi. Wane ne? Shine mutumin da al'amarin duniyarsa ba za ta natsu ba, ko ta lahiransa ba ta natsu ba, ko dukkansu ba su natsu ba sai da aure. In ba aure ba zai iya yi addini ba. Zai aikata haram, ko zai bar wajibi. Wannan wajibi ne aure. Akwai wanda aure mustahabi ne, sunna ne akan shi, mustahabi. Wanda zai iya kame kansa idan bai aure ba, amma yana son zuri'a. Zuri'a ba su zo ba sai ta hanyar aure, don raye da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya aure. Akwai wanda kuma ba a son aure akan shi, makaruhi ne. Wanda aure zai karya masa ƙarfin ibada. Da yana zuwa masallaci, da ya aure sai ba a ganin shi a masallaci. Malami ne da yana wa'azi, yana karantarwa nan can, da ya aure sai lum, sai ya kwanta. Yana sadaka, yana taimakon addini nan can, da ya aure sai kaga auren ya hana shi ayyukan alkhairi. Akwai wanda aure mubahi ne a gare shi, wanda bai ya bukatan zuri'a, wanda bai ya tsoron talauci, ba bai ya tsoron alfasha daga makamantansu. Wannan aure halal ne a gare shi. Akwai wanda auren ma zai zama haramun a kan shi. Shine wanda idan yayi aure ba zai sauke hakkin matar ba. In yayi aure zai shiga hakkinta, duka ne, cin mutunci ne, ba ciyarwa, ba matsuguni, ba tufatarwa. Na'am, kullun shiga hakkinta. Kaga aure sunna ne, da yayi auro ta wajibi ya hau kan shi, sai bai sauke ba, ashe rashin shiga sunnan yafi. Amma auren asalinsa sunna ne, saboda hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Wannan shine sunnancin aure. Sannan kuma saboda kimar aure da muhimmancin aure, Idan muka duba dukkan mu ta hanyar aure aka same mu. Sannan kuma idan muka duba ayoyi da hadisai da maganganun da malamai suka yi a littattafai akan aure, Allah ya yawa da su. To da Allah ya ce ku yi aure, ku aurar, a nan kuma aya ta gaba sai yake ja birki ga waɗanda suka ji ku yi aure. Ka san wani zai tashi ba yi da aure sai ya ce to ai na karanta a Bulugul Maram hadisin Sahal bin Sa'ad Sa'idi, wata mace ta zo ta ce ya Rasulullah ka aure ni. Da annabi ya shiru, wani ya tashi ya ce ya manzo Allah ka aura min. Annabi ya ce ka je ka kawo sadaki. Ya ce babu. Ya ce ka je ka nemo ko zobe ne. Ya je ya zo ya ce babu, sai wannan zani da na daure jikina. Annabi ya ce to in ka bata me zaka dauro kai? Sai ce kana da wasu surori da ka haddace na Qur'ani? Ya ce eh. Ya ce to na aura maka ita, ka je ka karantar da ita wannan surori da ka karanta. Wani zai tsaya maka ya ce to ai tunda annabi ya faɗi haka, na'am, na zo ka aura mu. To likulli maqamin maqal wa likulli maqalin maqam kama yaqulu al-balaghiyuna. Saboda haka sai mu duba wannan ayar kuma Allah maɗaukaki me yake ce mana? Wal yasta'fif alladhina la yajiduna nikahan. Wal yasta'fif, su kame. Ista'fif, na'am, ala wadn istaf'al, neman kamewa. Su nemi kamewa, su kame kawunansu. Alladhina la yajiduna nikahan, wa'anda wanda ba su da ƙarfin aure, la yajiduna ai ma'ana la yaqdiruna, ba su da hali na yin aure, wal yasta'fif, to su kame. Har yaushe za su kame? Hatta yughniyahum Allah min fadli, har sai Allah maɗaukaki ya wadata su da falalarsa. Na'am, kenan in baka da hali ka kame, baka da inda zaka aje matar. To in ka aure a gidansu za ta zauna? Me ma'anar auren? A gidanku za ta zauna? Me ma'anar auren? A gidanka za ta zauna. Saboda haka in kana da wurin da zaka kama na haya, wurin da zaka gina, in ka aure matarka za ta je wajen, madalla. Wannan mun samu ɗaya matsuguni. Kana da ƙarfin da zaka je ka kawo abin da za ta ci kullum. Kana da wannan na biyu. Na uku, kana iya ka kare mutuncinta. Na huɗu, kana kishinta. Na'am. Na biyar, kana ilmantar da ita. Wannan dai sharuɗa ne a lokacin aure. Amma za mu ce ci da sha da tafatarwa sai shi kenan sai a ɗaura aure, ko ba addini, ko baya kishinta, ko baya sauke hakinta, ba daidai ba ne. Saboda haka su kame waɗanda ba su da halin aure su kame. Kuma ‘yan uwa samari da aka ce ku yi aure, don Allah ku daina yaudara ‘yan mata. Ku daina yaudara ‘yan mata. Ka iya sa riga mai guga, ka zo ka sa turare, ka je ka tsaya da mota ko na aro ne ko naka ne, ka yi dariya, an yi ma dariya, sai ka nuna za ka aure ta, tana jin daɗi, ka bata wannan, ka bata wancan, wancan maka zaka sa ta gek, ita maka aure ta, ka taya nan ka bari, ka taya can ka bari, ka taya. Mata huɗu, biyar, shida suna jiran ka wai kai ne za ka aure su. Kowace za ta ce wane ne saurayina. Can kuma aje duk gaba ɗaya ka zuba da su, sai aje ka je ka ɗebo a wani waje. Wannan shiga haƙƙi ne, shiga haƙƙi ne, yaudara ne, haramun ne. Ka ji tsoron Allah lokacin da wata daga ciki wadda ta soko don Allah za ta ce ya Allah, wannan bawanka ya zo ya ce yana so na, na kori sauran mutane da suna so na don ina son shi yana so na, ya Allah ya yaudare ni, Allah ka saka min. Me kake tsammanin zai same ka? Saboda haka ku daina yaudara. Ka je ka sayi waya ka bata, kana bata kuɗi kashewa, kana mata kaza, kana mata kaza. A'a, in za ka yi aure ka zaɓi mata guda wacce za ka tsaya tsakaninka da Allah da ita. Daina leke-leke, a bar ruwan ido. Allah ya samu gane. Sai Allah madaukake ce walladina yabtaguna alkitaba, sannan wa'annan da suke neman a rubuta su, yabtaguna alkitaba ay yatlubuna almukataba, almamalik kenan. Idan kuna da bayi, ba kana da bayi da ka mallaka, sai wannan bawan yana maka hidima, yana maka hidima, sai ya zo ya ce mai gida, ni da Allah ina so ka rubuta min abin da zan biya, in na biya in samu yancin kaina. Wannan shine yabtaguna alkitaba. Tunda ya zo ya nemi wannan yancin, to ka bashi haɗin kai. Kada ka ce a'a ba zan baka yancin ka ba, ba za ka je ka samu yanci ka fita daga kashina ba. A'a, Yin haka din alkhairi ne. Sai Allah madaukake ce mimma malakat aymanukum, cikin abin da hannayenku suka mallaka, ma'ana bayinku ko kuyangunku. Allah ya ce fakatibuhum, ma'ana ku rubuta su, ku yi mukataba, ka ci ai mu'amala ce ta mukataba min tarafain. Kai maka yadda ni wani daga yau kai bawa na, na sa maka kuɗi naira 500,000, idan ka kawo ka samu yancinka. Wannan kuma ba wai dufa a ce guda ba, aqsat za a raba su. Malaman fiqh suka ce akalla ya zama kashi uku, akalla a kasa shi kashi uku, ya dinga kawo daga kadan kadan, ko a ce duk shekara, kamar yadda aka rubutawa Barira a ukiya guda bakwai, a kowace shekara za ta kawo ukiya ɗaya ta samu ‘yancinta cikin shekara 7. Da ta gaya Aisha radiyallahu anha, sai Aisha ta ce to idan ta samu abin da za ta samu za ta taimaka mata. Mun san kisar a cikin hadisi. Saboda haka idan ku yanzu suka nemi a rubuta su, ko bayi suka nemi a rubuta su, Allah ya ce fakatibuhum, ku waliyan al'amari ku rubuta su, majibinta al'amuransu ku rubuta su. Amma yaushe za ku yi hakan? Allah ya ce in alimtum fihim khaira, idan kun san suna da alkhairi. Wasu suka ce alkhairi nan shine dukiya, in kun san suna da kuɗi. A'a, ba kuɗi ba ne a nan. In alimtum fihim khaira ay amana wa quwwatul iktisab. Idan kun san suna da amana, ka rubuta shi, idan ka ce ya je dinga kawo kuɗi ya samu yanci ba zai gudu ba, kuma kana ganin yana da himman da zai je yi sana'a, to a nan sai ka rubuta. Duk wata ya kawo kaza, a duk sati ya kawo kaza, in ya gama kawowa ya samu yanci. Wannan aiki ne na alkhairi. Allah madaukakin sarki ce wa atuhum min malillahi alladhi atakum. Haka ne? Yace ku ba su daga dukiyar Allah da ya baku. Wa atuhum, wayannan ku yangunku, wayannan bayinku da kuka yarjejeniya na idan suka kawo abin da kuka rubuta musu za su samu yanci, to ku taimaka musu, ku ba su daga dukiyar Allah da ya baku. Wanne ne dukiyar Allah? Duka dukiyar Allah ce. Ko kuwa? Kudinka na waye? Ya kulu ibn adama mali mali, ko? Adam zai ce kuɗi na kuɗi na, ai ba ka da kuɗi sai abin da ka ci, ko sai abin da ka tubatar, ko sai abin da ka yi sadaka. Wannan su ne dukiyarka. Amma yanzu gidan da ka gina, ana cewa gidanka gidanka, ran da ka faɗi ka mutu sai a ce gidan magada. Ko? Matata matata, ran da ka mutu matar wani bayan ta kaba. Haka ne? Motarka haka, komai naka haka. Me naka? Rigar da kasa, abincin da ka ci, sadakan da kai. Don Allah masu kuɗi ku tashi. Mun san muna da alkhairi a cikin al'umma, muna da masu kuɗi cikin al'umma wayanda za su yi su yi aikin alkhairi, su yi tsakaninsu da Allah, su nemi lada wajen Allah, su bar cewa idan muka yi me suka yi mana, me za su yi mana. Ku bar wannan tunanin. Wannan tijara ce tsakaninku da Allah, alaka ce tsakaninku da Allah, ba da bayi ba. Wa atuhum min malillah, ku ba su daga dukiyar Allah. Anan wasu malaman suka ce min malillah, dukiyar da Allah ya baku ta Allah ce, sai ku ba su. Wasu malaman suka ce a'a, wa atuhum min malillah ɗin nan ana nufin min maliz zakati. A ayar zakka, innama sadaqatu lil fuqara wal masakin, ba an ce wa bir riqabi ba? Ai akwai ar-riqab, entar da wuyaye. Saboda haka in akwai bawa an rubuta masa ya kawo 200,000 ko 300 zai samu yancin sa, kai kuma ka cire zakka na 100,000, sai ka kira shi ka ce to ga wannan zakka 100,000 ka je ka bayar don ka rage nauyin da ke kanka. In kai haka ka yi daidai, ko kuma ka bashi da uwar kuɗinka ka yi daidai. Wa atun min malillah alladhi atakum, ku ba su daga dukiyar Allah da Allah maɗaukaki ya baku. Sai Allah madaukake ce wala tukrihu fatayatikum alal bigha. Nan kuma Allah madaukake yana shirye da al'umma zuwa ga wata ɗabi'a da mushrikai suke yi. Mushrikai suna da wata mummunar ɗabi'a ta tilasta yaransu ko tilasta kuyangunsu wajen aikata zina. Mutum zai tara kuyangu, ya sayi wannan, ya sayi wannan, ya sayi, ya tara kuyangu, sai ya ce to ku je ku yi zina ku kawo mun kuɗi. Wasu ɗin suna so su kare mutuncinsu, amma wasu da ‘yanci, an mallake su, sai a tilasta musu je su yi zina su kawo kuɗi.
Sai Allah maɗaukaki ya hana mu wannan mummunan ɗabi'a. Yace wala tukrihu fatayatikum alal bigha, da dai kada ku tilasta wato ku yangunku akan su je su aikata zina, in aradna tahassunan, idan suna nufin kame kai. In su suna so su kame kansu, to kada ku tilasta su su je su aikata zina. Wannan kamar yadda ruwaya ta zo, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shugaban munafikai a Madina, yana da wasu kuyangu guda shidda, suna nan kamar haka: akwai Mu'adha, akwai Musaika, akwai Umaima, akwai Amra, akwai Arwa, akwai Fatila, su shida. Shi Abdullahi ibn Ubay yana tilasta su akan su je su aikata zina, ba sa so. Da abin yayi yawa, sai aka samu guda biyu daga cikinsu, Mu'adha da Musaika, suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce gashi mai gidansu yana tilasta su aikata zina, su ko ba sa son yin wannan abin. Sai Allah madaukake ce kada ku tilasta ku yangun ku wajen aikata zina idan har suna so su kame kawunansu. To a nan idan ba sa so su kame kawunansu, ya halatta ne a tilasta su? Bai halatta ba. Ko da ba ta so ta kame kanta ba, bai a yadda ka tilasta ta ba, balle wacce ta kame kanta. Min babi aula, ta taimaka wa kanta kuma ta taimaka maka. To a nan kada tilasta ku yangu wajen zina. Yau ba ku yangu muke da su ba, ba mu da ku yangu a yanzu da za a tilasta su aikata zina. Sai dai mutane suna da hanyoyi na tilasta 'ya'yansu wajen aikata zina. Za a samu magajiya a cikin anguwa ta zauna, 'yan mata su zo su zauna a karkashinta, cinsu da shansu da tufafinsu komai a kanta, mutane garci suna zuwa tana haɗa su su je suna zina, su karbo kuɗi su zo suna bata, tana sallaman su a ciki. Wannan ɗabi'a tana na cikin al'umma. Wa aswa min dalik, wanda yafi wannan muni, uba da uwa suna barin yarsu tana fita da sunan talla, za ta ɗauki lemu da goro, duk kayan da ta ɗauka bai wuce naira 600 700 ba, ta je ta yi ne cikin kanti, da yamma ta zo da naira 3,000, 4,000, 5,000, da kawo sai a ce yau ta yi ciniki. Wannan ya sa ta tsakanin cinya, wannan ya danne ta, wannan ya matse ta, wannan ya shiga da ita lungu, wannan ya yi kaza. Kafin wata shekara duk mazan tana ganin damansu. Me ya kawo haka? Wai ana cewa talauci. A'a, lalacewa da mutuwar zuci suka janyo mana wannan. Saboda haka kada mu tilasta ƴaƴanmu da aikata zina. Allah madaukake ce kada ku yi haka, litabtagu aradal hayatid dunya, kada ku tilasta ku yangunku su je su yi zina don neman wani abu na duniya. Kar ku yi haka. Allah madaukake ce wa man yukrihunna, duk kuma wanda ya tilasta musu, ya tilasta ga ku yangarsa ta je ta yi zina, to ya sani fa inna Allah, lalle shi Allah subhana, min ba'di ikrahihinna, bayan tilasta musu da yayi ɗin nan, gafurun, Allah mai yawan gafara ne, rahimun, mai jin kai ne ga su matan da aka tilasta su. Ba kai din ba ne, inda kai din ne za ta wa man yukrihunna fa inna Allah ghafurur rahim. Ko duk wanda ya tilasta musu Allah zai gafarta mishi. A'a, duk wanda ya tilasta wa mace ba ta so ta yi zina, ta je ta yi zina a dole, to Allah zai gafarta mata ita din saboda tilasta ta da aka yi. Wanda ya tilasta kuma za a kama shi a dalilin da ya tilasta. Mun tsaya haka? Naktafi bi hadha alqadr insha Allah. Allah ya sa albarka cikin abin da muka samu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.